Yana janyo wa mace ciwo na ɗebewar sha'awa, ta daina sha'awar ɗa namiji nan gaba. Daga ciki yana jawa mace zubewar gashi, hakan nan sai a ga gashinta yana zubewa. Daga ciki yana jan kwarkwata, duk tsabtaki duk tsabtaka sai a ga gashinka yana kwarkwata saboda kana istimna'i. To sa'an nan kuma yana haifarwa da ɗan adam bakara, shine rashin haihuwa. Nan gaba ki zo ki yi auren kuma sai ki zan baki haihuwa. Waɗannan suna daga cikin kaɗan na daga side effects. Ka karanta littafin Tarbiyatul Auladi fil Islam, wallafar Malam Abdullah Nasih Ulwan, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To mu dawo yanzu mu alakanta wannan matsalar. Kun dai ji an ce bai halatta ba. To amma sai ya zama shi wane ya saba yi, mewa ya ɗauki waccan fatawa ta Imamu Ahmad cewa tunda ba zai iya aure ba da ya je ya zina gwamma wannan ya fi sauƙin laifi. To da watan azumi ya yi, tare da cewa azumi yana karya garkuwar sha'awa, amma shi kuma sai zama azumi bai karya mai garkuwar sha'awa ba. Sai ce to bari ya yi wannan ɗabi'ar, sai ya yi ta da watan azumi. Yanzu kun ga wannan ba runguma ya yi mani ya fito ba, a'a, da gangan ne ya ƙaƙaro maniyin. Amma duk da haka sai da malamai suka yi saɓani, wasu suka ce azumin shi ya karye.